Daga alam ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul, to aya ta gaba sai ce ulul amri minkum.
ألم تر إلى الذين يزعمون.
Yau to nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna yau Lahadi, yau shi Laraba ko? Yau Laraba 14 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan huɗu shekara ta 2023. Karatunmu na tafsiri muna cikin Suratul Nisa. Mun kwana a wannan aya ta ya ayyuhal ladina amanu atiiu llaha wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan yana nuni da cewa ita biyayya da Allah ya ce atiiullaha wa atiiur rasula wa ulil amri, sai aka ce minkum, daga cikinku, kaga ba daga wajen ku ba kenan. Sannan kuma ita wannan da'a, biyayya nan ana yin ta ba wai mutlaka ba ce ba, ma'ana ba wai biyayya ce komai da komai ba, a'a, ma'ana biyayya ce da za a yi ta cikin abin da bai saɓa wa Ubangiji ba, domin la ɗa'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba bi ga abin halitta cikin saɓawa mahalicci. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai, sayyidina Abdullahi bin Hudhafata, Allah ya ƙara masa yadda, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi kwamanda a wata sariya, ko kuma ya aike shi ya sa shi shugaba a cikin tafiya.
Amin.
Saboda haka da aka yi tafiyar, yadda ta kasance, an je wani guri an yada zango, shi Abdullahi bin Huzafa sai ya kunna wuta ya hura ta, sai ya ce kowa daga cikin ku ya shiga wannan wutar, ai ni ne shugaban. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'a amiri faqad ata'ani wa man asahu faqad asani. Wanda duk ya bi wani wanda na naɗa shi shugaba, wanda duk ya masa biyayya, to ni ya wa biyayya, wanda duk kuma ya saba masa, to ya saba ni. Da haka sai ku yi biyayya, kowannen ku ya shiga wutar nan. Ɗaya daga cikinsu sai ya tashi sai ya ce ai biyayya da muka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna bin sa ne Dan kada mu shiga wuta. To kuma yanzu kai za ka ce mu bi ka mu shiga wuta? Ai ba za mu shiga ba. Saboda haka da aka zo aka dawo aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasawwaba sallallahu alaihi wasallam fi ilahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sun yi daidai. Yawwa, matakin da suka ɗauka ya yi daidai, babu biyayya cikin saɓawa mahalicci. Ai wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, sannan wala taqtulu anfusakum. Allah bai yarda ku kashe kanku ba. Da haka ashe shugaba ba zai yi umarni a yi mai biyayya cikin abin da yake saɓon Allah, amma za a masa biyayya cikin abin da wato baya cikin saɓawa Allah Tabaraka wa ta'ala. A hadisai da dama sun gangaro akan wannan, wanda hadisan ba sa hukunta daga fa'idodi da kuma faɗakarwa da kuma gwada mu'jiza irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A manzon sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a hadisi ya ce as-sam'u wa ta'atu ala al-mar'i al-muslimi fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bi ma'siyati. Shi ji da bi ga shugabanni wajibi ne kan mutum musulmi cikin abin da yake so da abin da baya so, muddin dai ba umarce shi da saɓon Allah. Fa idza umira bi ma'siyatin, idan aka umarce shi da saɓon Allah, to fala sam'a wala ta'ata, a yayin nan babu ji babu bi. A wajen riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi biyayya. Sahabbai suka ce mun yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ji da bi cikin jin daɗi da rashin jin daɗi, da ƙunci da sauƙi, kuma za mu zaɓi wani mu a kanmu ma, kuma ba za mu jayayya da ma'abuta lamari, mu jayayya da su akan lamarin ba. Ma'ana ne shugabanni ba za mu jayayya da su ba. Sai suka ce, ya ce illa an tarau kufran bawa'an indakum fihi min Allah burhan, sai in kun ga kafirci ƙarara wanda kuna dalili mai ƙarfi akan cewa yi wa shugaba biyayya akan wannan al'amarin kafirci ne, to a wannan yayin sai a bijire, ba za a yi masa biyayya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji ku bi, ko da an sarauta muku bawa baƙar fata kamar kansa ƙoƙi ƙoƙi ne. Saboda biyayya ɗin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta gani da ita, kuma ya wasafta irin halin da za a samu na shugabanni iri daban-daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya faɗa ya ce wato za a shugabance ku bayan wafatina. Saboda haka mutumin kirki zai shugabance ku da kirkinsa, sannan za a samu mutumin banza shi ma zai shugabance ku da aikin banzansa. Amma fasma'u lahum wa adi'u, ku ji abin da za su faɗa muku, ku yi biyayya fi kulli ma wafaqa al-haq, cikin duk abin da ya dace da gaskiya. Wa sallu wa ra'u, sannan suka bi gaba za su sallah ku bi su. Fa in amanu falakum, in sun kyautata to kuna da lada. Wa in asa'u, in suka nuna ya falakum, ku dai kuna da lada, wa alaihim, su kuma alhaki ya tabbata a kansu. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake kunshe da mu'jiza, ya ce Banu Isra'ila sun kasance annabawa ne suke shugabantar su. Kullama halaka nabiyyun khallafahu nabiyyun ko khalafahu nabiyyun. Wala Banu Isra'ila annabawa suke shugabantar su, duk sanda wani annabi ya wafati, to wani annabin sai ya mamaye masa, sai ya zama halifarsa. Sai ya ce to wa innahu la nabiyya ba'di, lamarin da sha'anin ni ba wani annabi da zai zo bayana.
Allah.
To me zai faru? Sai ce wa sai kunu khulafa, to ni a bayana khalifofi za khalifofi ne, fa yukthiruna, kuma za su yawaita. Qalu, suka ce ya Rasulullah, ya yake Allah, fa ma ta'muruna, to da me kake umarta mu? Sai ce Aufu bai'atal aufu bi bai'atil awwal fal awwal, ku cika da cappa da kuka yi wa na farko, in ya wuce wanda aka sake wa bai'a shi ma ku yi masa cappa. Saboda wa a'duhum haqqahu, abin da ke na haƙƙin su ku ba su. Fa inna Allah sa'iluhum an mastaqaw, Allah ya tambaye su kan shugabancin da ya ba su. Maza da kan sanin ce wanda duk ya ga wani abu daga shugabansa wanda yake mara daɗi, abun bai mai daɗi ba, maza ya ce to fa yasbir, ya yi haƙuri. Eh, ya yi haƙuri. Fa innahu laysa ahadun yufariqu jama'ata shibran, domin babu ɗaya da zai rabu da jama'a ɗaya ɗaya fa ya mutu akan haka, illa mata mititan jahiliyatan, face ya yi mutuwa irin mutuwar zamanin jahiliya, wato babu cappa kenan, mutuwa babu cappa. A saboda haka biyayya ga shugabanni, hadisai da dama sun zo na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan haka. Wato hadisi na ƙarshe da za mu karanta, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sharhin wannan. Sahabbai suka ce suna zaune, wannan yana abu kaza, wannan yana abu kaza, kowa da irin aikin da yake yi. Saboda haka suka ce kawai sai mai kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira, as-salatu jami'atun, as-salatu jami'atun, ma'ana lokacin sallah yayi. Suka ce nan da muka taru wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce innahu lam yakun nabiyyun min qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamu lahu. Manzon Allah ya ce ba a taɓa annabi a bayana ba face annabin nan yana ƙoƙari ya shiryar da al'ummarsa akan abin da zai zama alkhairi gare su. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ni ma wa inna ummatakum hadi ko yunziruhum sharra ma ya'lamu lahu, wato gargaɗe su sharrin abin da ya sani gare su. Sai ya ce wa inna ummatakum hadi, wannan al'umma ta ku ja'ala afiyataha fi awwaliha, Allah ya sanya zaman lafiyarta a farkon. Yawwa, a farko. To ai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abin da zai faru. Eh, ba abin da zai faru. Haka ya gaya, ya gaya musu haka. Ya ce ga na tsakanin ku sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da yake ya ce kuma a imanin mu'mine nawa ne imanin su ya burgewa? Suka ce na mala'iku. Ya ce to mala'iku me burgewa a cikin imanin su? Suna fara Allah ko yaushe, suna jin saƙonni da abubuwa. Ai ba burgewa a cikin imanin mala'iku. Suka ce to mu sahabbai imanin ya fi na kowa burgewa. Manzo Allah ya ce me ga na tsakanin ku kuma ina wani burgewa a cikin imani tunda ina cikin ku. An bayyanta. Allah ya ji ƙanshin mala Adamu.
Amin.
Ya ce wai suna cewa a kawo musu abin mamaki kafirai. Ya ce to akwai abin mamaki da ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai haka to manzo Allah yana tsakanin su, duk abubuwa da ake faɗa za su gani. Su ba taɓa ganin abu, wato ba a taɓa ganin halitta irin halittar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To fa su da shi suka yi rayuwa. Duk wannan abubuwan da ake faɗa su mushahada suka yi. Sai ce to imanin ku da a tsakanin ku mene burgewa? Sai suka ce to Allah da manzansa su ne masana. Sai ya ce to wanda imanin sa ya fi burgewa al'umma ta, wanda za su zo su samu addini na a cikin takardu a rubuce, su imani da ni ba su gani ba. Sai wanda su ne imanin sa ya fi na kowa burgewa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita al'umma ta zaman lafiyar ta yana farkon zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da khalifar da sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, da kuma khalifar da sai na Umar. Wannan shine lokacin da al'ummar nan ta zauna lafiya, shine farko. Amma daga shahidantar da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, to ba ƙara zama lafiya ba. Eh, ba a sake ba, shi kenan al'amura suka tararratse. Dama sai na Hudayfa ibn Yaman, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce mutane suna tambayar manzo Allah sallallahu alaihi kan alkhairi, ni kuma ina tambayar sa kan akasin alkhairi, dan in abun ya bayyana in sani in tsautu daga faɗawa cikin wani al'amari. Don haka Ya tambaye shi, sai na Umar yake mai tambaya shi Huzaifatu bin Yamani akan fitina da manzo Allah yake ba da labari. Ai tsakaninka da ita akwai wata ƙofa wadda kai akwai garkuwa tsakanin wannan fitinar da manzo Allah yake faɗa, kai ba kai a lokacin.
Allah.
Sai ce to ita wannan ƙofa buɗe ta za ko karya ta za? Sai ina ai karya ta za. Ya ce to kayi kwa ashe ba za ta sake kulluwa ba kenan tunda an karya an buɗe. Shi ne mai tambaya yake tambaya wanda ya ba, sai ce waye ƙofar ne? Sai ce ai Umar shi ne ƙofar.
Allah.
Sai ce to shi sai na Umar ya san cewa shi ne wannan ƙofar. Sai ce yadda ka san in za a yi gobe sai an yi dare, to haka sai na Umar ya san cewa shi ne wannan ƙofar da in an karya ta, karya ta shi ne shahidantar da shi. To shi ne da haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani al'umma ta Allah ya sanya zaman lafiyarta a cikin farkon. Sai ce wa sanusibu akhiraha bala'u, ƙarshen ta kuwa, ƙarshen al'umma ta to wani bala'i zai same su, wa umuru da al'amura da tunkiruna da kuke musun su kuke ƙin su, wata ji'u fitan, sannan fitintunu za su zo ya ba'daha ba'da, wanda shashin su tana bin shashi, daga wannan fitina ta kauce ba a gama fita daga ɓurɓushinta ba sai wata kawai sai a ƙara shigarta, daga wannan sai wannan, daga wannan ce hazihi hazi, haka za a dinga fitar, ana wannan sai a shiga wannan, ana wannan sai a shiga wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa man ahabba an yuzahaza'a anin nar, wanda duk yake so a nesanta shi daga shiga wuta, wa yudkhala aljanna, a shigar da shi aljanna, falta'tihi maniyatu, to mutuwarsa ta zo masa, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, mutuwa ta riske shi yana da ba da gaskiya da Allah, yana da ba da gaskiya da ranar lahira.
Mhm. Mm.
Wal ya'ti ila nasi alladhi yuhibbu an yuta ilayhi, abunda kake so a maka to kai ma kai mutane.
Mm.
Kada ka dinga wa mutane abin da ba sa so, kai kuma kana so a maka abin da kake so. A wanda sai zai ce kai wa mutane abin da kake so kai ma, wato abin da suke so irin abin da kai ma kake so a maka.
Mm.
Sai manzo Allah sai ce wanda duk ya cappa da shugaba, fa a ɗansa aka yi ya ba shi cappa hannunsa, wata malaka qalbihi da ƴaƴan itatuwan zuciyarsa, fa yu'ihu in istata, to ya bi shi gwargwadon iko.
Mm.
Idan wani ya zo zai yi jayayya da shi cikin biyayyar wannan shugaban, to fadribu unuqal akhari, ku tsara wuyan ɗaya, kada ku bari wato ya raba kan, kada ku bari al'umma tana haɗe wani fitinanne ya zo ya raba.
Mhm.
Saboda haka irin abubuwan da aka yi a ƙasar nan kenan, al'amura ana tafiya da su bai ɗaya na addini, tun daga kan fahimta ta furu'a da fahimta ta aƙida da ruwaya ta karatu, duk da suluki na tafiya zuwa ga Allah, duk ɗaya ake. Fi aqdi al-ash'ari wa fiqh maliki wa fi tariqatil junayd saliki, haka ake tafi tun daga Maghrib har nan. An fahimta? Sai haka aka yi sako-sako da lamarin addini. Saboda haka wasu suka je suka kwaso wasu guba da miyagun aƙidu daga wasu gurare suka zo, tun da suka zo aka daina zama lafiya. Ƙarshe wannan miyagun aƙidu su suka haifar da Boko Haram.
Ƙwarai.
Musulmi ya kalli ɗan uwansa musulmi ya ce kafiri ne, halal dami ne, zai haka bari ya kashe shi. Musulmi ya zo masallaci ya saka bom ya kabbara saboda wai wannan masallacin, wai sunan gurin masallaci, wai amma kuma mushrikai ne wai a ciki suke sallah. Haka muka dinga ganin wannan musiba saboda wannan gubar da suka kwaso. An gaya, an cusa musu ƙiyayyar musulmi malam, an gaya musu cewa waɗannan dukkanin su halalun da ne, jinin su ya halatta. Sai da al'amari ya girma kuma sannan gwamnati ta shigo ta ce za ta kawo gyara, za ta bayan duk an riga an ga abu ya girmama, an riga kiya.
Da haka ko rubutu kai idan ba irin na Warshi ba ka tura wa gwamnati, ba za a karanta ba. Wallahi ba za a karanta ba. In kai rubutu irin rubutu na iyawa. Munir Adam Koza ya yi zama a Maroko. To sallaman nan guda biyu ba. Kai sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An fahimta? Saboda ka sallama sai an kashe. Kuma yin bismillah a Fatiha ba Tijjani kawai aka yarda a Maroko yi wannan. Ku Tijjani ne, to an yarda ku yi. Saboda shehun ku Shehu Tijjani ya ce a karanta bismillah in za a yi Fatiha a sallah. To sai a ja. To in kai ba Tijjani ba ne, ba su yarda kai ba. Saboda wato mazhabi na Imam Maliku akwai aqwali ko dangane da bismillah tsakanin wanda suke kallon wajibci irin su Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Yawwa, domin shi ma alami ne daga cikin alamun Malikiya, da kuma wanda suke ganin mustahabbanci da wanda suke ganin karanci da shawararsu, maganganu ne dai kamar da mai fatuwa Albani ka kawo a cikin mazhaba ne. To su suna ɓangaren da ba a yin bismillah, kawai ne ka karanta Fatiha kai tsaye. To in kai ba Tijjani ba ne, ba a ma lazimi kai wannan ba, duk saboda gwamnati tana da hannu a cikin lamari na addini, ba ta so a shigo mata da wani abu da zai kawo mata matsala. Haka suna zauna lafiya. Amma mu da aka zauna ana kallo kawai suka zo suka ce ko addinin ma ba iya ba, kaza kaza kaza, suka kawo su tsare-tsaren da har yau babu abin da suka gyara sai abubuwan da suka ɓata. Ba abubuwan da suka gyara sai abubuwan da suka ɓata iri daban-daban. An fahimta? To saboda haka wato abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a jera ta nana ta, akwai hadisi da ya faɗa, ya ce wa man ataku wa amrukum jami'u yuridu an yufarriqa bainakum, ya ce faqtulu. Wanda duk ya zo muku al'amarin ku yana haɗe yake so ya raba, to ku kashe shi. Saboda in ba haka ba to sai ya ga shi in aka kashe shi kaɗai aka kashe. Idan ba a yi maza an kashe shi ba, to zai tara da jama'ar da rayukan da za su zuba daga baya, to abin ba zai kowa daɗi ba. Ai an gama Boko Haram yanzu, wanda suka ɓurɓushe ta, sanda suka ɓurɓushe ta suka fara yi, da an ɗau mataki don an kakkashe su iyalan ba shi kenan ba, an kuɓutar da rayukan al'umma. Amma da aka yi sako-sako da al'amarin, aka yi sako-sako, waye fitina ba ta same shi ba? Wani irin fargaba ne ba shiga ba? Hukumar ba sha'awa, gwamnati ba ta tsira ba, 'yan ƙasa su ba su tsira daga sharrin su ba. Ka gani? To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga umarni da a kula da da'a, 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 kuma wanda zai zo ya fita daga cikin al'amari to ai maza. To al'amari ne dai wato gashi nan da sarƙaƙiya da munafunci da abubuwa ne ga sunan dai duk na tubbu da addinin Musulunci shine abu. Duk in aka zo dai abin da ake, to maza Allah da ya faɗa fitina sai daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Da haka irin wannan zamanin da ake ciki, wannan shine zamanin da manzo Allah ke faɗa. Yanzu ko wannan iya zo ƙasar nan, tunda addini ne duk duniya, kowane yanki in ka je ya gaya maka irin rayuwar da suke suma. To mu iya mu nan kawai mun isa mu kawo fitintunu da za a ce daga wannan ko da takaitaccen lokaci ba wani nesa ba, ka ɗauko daga labarin Jonathan zuwa yanzu, ka dinga faɗar fitina wadda daga an fita da ɗan ɓurɓushinta kuma kawai wata tafi wadda take akbar min ukutiha, wadda ta fi wadda aka fito ɗin.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Dan ina iya tuna lokacin da aka yi ƙarin man fetur daga 87 aka ƙara 10 ya koma 97, aka rufe kasuwanni da komai, aka dinga wata zanga-zanga, aka ce duk aka haɗu. Ina ga zanga-zangar nan gurare sun jajjanye, Kano ba ta janye ba. Akwai shugaban 'yan ƙwadago na Kano ya ce su ba za su janye ba. Aka ci gaba. Ina ga ana cikin zanga-zangar nan ba a fi kwana 3 ko 4 ba kawai sai ba malamai suka tashi a Kano. Tun daga ranar har yau sai dai irin wannan labarin, ba ka ƙara jin labarin zanga-zangar ba ta man fetur ɗin ko an ƙara jin ɗin. Tun daga ranar wannan sai ta zama za'yar, an kuma shiga akbar min uktiha.
Ƙwarai.
Aka yi ta aka yi ta tafi, aka yi ta tafi, aka yi ta tafi, wanda har yau ba a gama rabuwa da fushin wannan musibar da aka shiga ba. To a irin wannan lokacin mutum ya nemi luɗufi a gurin Allah. Ka nemi luɗufi, duk abin da zai zo a sa luɗufi a ciki. Shi ibtila'i babu maguda, babu matsira daga gare shi in dai kana wannan gida. Tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Nan gidan darul ibtila'i, gidan jarrabawa, gidan imtihani. Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin. Alif lam mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Da haka nan gidan gida ne na jarrabawa. An jarrabi wanda suka gabace ku, sahabbai manzo Allah ke faɗa, an hasibtu an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzulu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. To gida ne na ibtila'i. Idan ka riga ka san haka, to shikenan sai ka nemi luɗufi gurin Allah. Abinda ake cewa luɗufi a gurin Allah imtihani shine a baka quwwatu tahammul, shine ƙarfin ɗauka. Kada ya zama ga ibtila'i kuma ga jazau, to bala'i da musiba kenan.
La hawla wala
Wato a ga jarrabawa ga kuma raki, rashin haƙuri shine raki da mita. Kana ta mita, kana ta raki kan wani abu ne, kaga babu ladan ibtila'i kenan. An fahimta, babu ladan jarraba in ana raki. Shi so ake lokacin da ya kyarme ka to kai haƙuri. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan baiwa Allah ta zo, ɗanta ya rasu, ta zo bakin kabari ta kafa kai tana ta ihu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce mata ki yi haƙuri ki nemi lada. Sai ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ya tafi ya bata guri, ai baka san irin musibar da aka, amma baka san annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, da haka sai da shi kenan manzon Allah sai ya tafi. Da haka sai aka gaya mata manzo Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam. Ai sai da kuma wata musibar da aka bar min uku ta. Sai da wani gurin sai ta ruga ta zo gida wajen annabi ta ce wallahi ban san kai ba. Sai manzo Allah ya ce innamas sabru inda sadamatul ula. Ai shi haƙuri ana yin shi lokacin da musiba ta mamaye ka a farko ɗin nan, lokacin da take da ɗaci take maka maƙaƙi, lokacin kake danna zuciya ka yi haƙuri. To kai ne mai ƙarfi har gun Allah. Laisa shadidu bisur'ati, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mai kada mutane ba shine mai ƙarfi ba. Mai ƙarfi shine wanda yake mallakar zuciyarsa yayin fushi. Amma ka gama zazzage mutum, ka gama abu, an ce kuma ka yi to in ba haƙuri ba ya ba a da. An bayyana ba wani haƙuri da kai, ba kuma wani lada na haƙuri da zaka samu. Kada ka gama huce haushin ka, ka gama gaggaya mai magana. Lokacin da ya ma abu aka ce ana baka haƙuri, shi kenan ya kawai. An bayyana, to shine zaka samu ladan haƙuri. Matarka ce ta ma laifi kuma tana baka, ka gama mita, ka gama faɗa kuma ka ce ka yi haƙuri, ba lada. An bayyana. Saboda haka innama sabru inda sadamatul ula. To da haka tunda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faɗa a farkon hadisin cewa yi duk wani annabi in ya ga alheri wa al'ummarsa yana bayyana musu, abin da ke kuma sharri a al'ummarsa yana bayyana musu. To ni ma ina tabbatar muku cewa alherin wannan al'ummar da zaman lafiya yana farko, amma musibu da fitintunu suna ƙarshe. Kenan an sanar da mu cuta dan me? Dan mu ɗau magani, dan mu ɗau magani, mu yi haƙuri ko mu nemi ruɗufi. Wannan zamanin zamanin shashanci da sakarci ba ne. An bayyana zamani ne da ake cewa alaikum anfusakum, kowa ya ta kansa. Haka ake yi. Kowa yanzu an yi jiba in ya wuce kan zai ka ji ya ce alhamdulillah. An Fahimta? Ko da a fuska ya nuna maka jaje da waye, amma dai shi tunda ya ci ya koshi, to bari na alhamdu. An fahimta? Irin wannan zamanin ake ciki, ba zamanin ifari ba, wanda magabata in suka tuno cewa wannan abin da nake da shi, anya ku gidan kowa akwai abin da zan ci ɗin nan, kowa gidan kan haka, sai su bari su kasa ci. Sai zai na Abdulrahman da Auf, Allah ya kara masa yadda, so da yawa za a kama abinci ya kasa ci, saboda yana tunanin magabata sahabbai wanda suka yi wafati da irin gwagwarmayar da aka sa suka yi wafati a cikin wani hali na wato kunci na rayuwa, amma kuma tare da haka ana ƙofar Allah. To shi kuma yaya wannan basaɗi irin haka da shauransu? To amma irin zamanin da ake ciki na yanzu, kowa ta kansa yake yi. In shi ya samu ya ci ya ƙoshi da iyalansa, shi kenan, ba ruwansa da kowa, kowa za ya mutu. Irin wannan zamanin ake shi ake ciki. To a wannan zamanin ba zamani ne na sakarci da sokanci ba. Abinda mutum zai kama ya riƙe Allah, har ya riƙe Allah, ba ganin Allah nake ka riƙe shi ko wani abu, a'a, tsari shine shi Allah ya tsoro mana tsarika, ya zuro mana igiyoyi da za mu riƙe, wanda ya riƙo da wannan igiyoyin faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lam tusama. To a wannan zamanin ba abin da ya kamace mu irin istighfari, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da hailala, bayan riƙe sallar farilla akan lokaci a cikin jama'a. To in Allah ya yarda, duk wani musibu na zamani, duk wani juyawa da za a yi, Allah zai sa maka luɗufi a cikin al'amari. Yawwa, ba za ka tagayyara ba, ba za ka firgita ba, ba za ka gigita ba. Allah zai sa ma luɗufi a cikin al'amari. Wani ya turo da Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini tambaya akan cewar me zai yi ya dan samu buɗi, ya dan abu. Wallahi ya ce sallar farilla. Eh, ce sallar farilla a cikin jami'i akan lokaci, ka riƙe ta da auradan da ake yi na bayan sallar farilla, ka zauna kana dinga yi. Yace wallahi buɗi da taisiri da komai a rayuwa za ka gani. To wa man ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. An fahimta? A riƙe sallah ƙofa ce ta samun arziki da lutufi da taisiri na rayuwa. Da haka wannan biyayyar, kamar yadda muka faɗa, za a yi wa shugabanni ne biyayya cikin abin da wato bai saba wa Allah, amma abin da ya saba wa Allah, wancan hadisi da muka karanta da kuma wato hadisan da muka karanta guda biyu, da wancan na sahabin nan da suka ƙi mai biyayya, da kuma wato hadisin manzo sai ce la ta'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, to sun isa dalili akan haka. Da haka lokacin da corona ta zo, Maulana Sharif ya ce shi dai wanda ya ce ya dage sai ya yi sallar Juma'a, ya ce shi ba zai hana shi ba a matsayinsa na mufti na Najeriya. Ya ce malamai sun yi fatawa a ƙasashe na duniya a kanta. Ya ce amma wanda ya dage ya ce shi sai ya yi Juma'a, shi ba zai hana shi ba. An fahimta? Saboda me? Saboda akwai dalilin abin da ake tsorata mutane da shi a lokacin, su mutane ba su gan shi ba. Ko ba haka ba? Mutane ke abu sai an gan shi, kamar yadda Sheikh Umar Sani Fagge ba ya ce abin da ake kamantawa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi ruwan sama, ya ce kowa ya sallah a ka a fito, ba sai an zo masallaci ba. Ce to ai shi ruwan gashi yana sauka an gan shi. Ko? Kaga kenan ya zama kiyasun ma alfahari kenan. Ka yi kiyasi da abin da kwata-kwata ba hari. Ita wannan abin da ake dautin ganin ta ne ba a yi ba. Kuma aka ce za a ɗau mata mataki bayan ba a ganta ba. An fahimta? Shi ko ruwan gashi yana sauka, sai manzo Allah ya ce shikenan, kowa ba sai ya fito ba. To a ɗauko wancan da wannan a haɗa a hukunci, kaga ba zai yiwu ba. To amma da ke dai kuma ana neman a ci mutuncin mutane, a kama ka a yi ma waye, har a kama liman a sa shi sharan gidan hakimi ko wani abu makamancin wannan, kaga sai a haƙura da wannan. An fahimta? Yau da tsira da mutunci a irdu ba da nafsu sai a haƙura. Ma'ana dai da za a bar mu za yi, to amma tun daga abin da ya zama kuma da wulaƙanci da tun fuska, to shikenan sai a bari. Su kuma sai su tanaji amsar da za su ba wa Ubangiji ranar alƙiyama. Yawwa, akan haka. In suna da ita shikenan, ga sunan ga Ubangiji. Hana mutane sallah da shauransu da waye, inda amsar gaske ne Allah ya sani, in ƙarya ne ma dai su tana kansu. An fahimta? Shine abin da manzo Allah ya faɗa a wannan hadisi, cewa ku lafiya lau, su kuma Allah zai tambaye su an mastar ahu akan abin da ya dora musu na Nauyi. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wato ita wannan aya da aka ja, alam tara ila allazina yasumuna kenan ko? A tana da sababin sauka. Wani mutum munafiki ana ce masa Bishiru. To sai zama yayi fada da wani Bayahudi. Saboda haka sai Bayahudan nan ya ce to suka sai ya ce masa, to shikenan, mu zo mu je mu kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Munafikin fa shine yake cewa a zo a kai ƙara gurin Annabi. Ai shi kan Yahuda shi ke cewa a zo a kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi wannan munafiki Bishiru sai ce a'a, gurin Ka'ab bin al-Ashraf za mu ci. Shi kuma Ka'ab bin al-Ashraf shi ne shugaban Yahudawa, shi ne wancan na ce muku a jibtu da ɗagutu ɗin nan. Akwai malamai da suka fassara da cewa ku yayi ɗan Akhtab da shi Ka'ab bin al-Ashraf ɗin, wanda riƙaƙƙun maƙiyata ne guda biyun nan, sun cutar da addinin Allah mutuƙa, har sai da manzala ta ce wa zai ishe mun Ka'ab bin al-Ashraf? Shine Abdullahi bin Mubarak ya je kaso shi, mun sha da kisra. Shi kuma Huyayyu ɗan Akhtab shine wanda ya ɗibi mutane 59, shine cikon na 60, ya fita wajen gari ya ce a je a ce yana son ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai tattauna da shi akan wani al'amari. Manufarsa su 60, in manzo Allah ya zo shi kadai, su masa mugun abu. Saboda haka da ya fita wajen gari, manzo Allah sallallahu bai gaya manzo Allah kawai ta yanzu za su gana ya tattauna akan wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗibi mutum 59 ya shugabance su aka fita. Saboda haka da aka je sai ya hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutum 59, sai ya ce to al'amarin nan ba zai yiwu ba. Ya ce musu ga mutanensa, ai ba su fi yawa ba, adadin mu adadin su. Ya ce waɗannan kafin allura a rumtsi wannan ƙaya ta soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai 59 nan sun ƙare, amma ni nan da an yi gudu guduwa da kuke ba da haka abun nan ba zai yiwu ba. Sai haka da aka zo aika abun bai yiwu ba. To shi wannan Ka'abu ɗin, shi Bishiru yana amsa sunan shi musulmi ne. Ba Yahuda ya ce a zo a je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wannan mai amsa sunan musulmi munafiki ya ce wai a je gurin Ka'abu. Sadaka abin da ya sa shi Ka'abu yana karɓar rashawa. Yawwa, ana ba shi kuɗi ya canja al'amari. Yawwa, yana karɓar cin hanci. Da haka shi yasa shi da ya san haka, ya san bai da gaskiya, kuma in an je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a ba da gaskiya gaskiyar sai, sawa'an da Yahudu ne mai gaskiya ko shi wannan munafiki ne mai wanda yake da gaskiya, to ya san haka, yasa sai ya ce a tafi gurin Ka'ab bin Ashraf. Saboda haka shi kuma bai Yahudu ya ce ba za a je ba, saboda shi ma ya san wannan ɗabi'ar ta Ka'ab ɗin. To sai aka tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka zo aka yi bayanin yadda al'amari yake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba Yahudi shi yake da gaskiya, shi wannan Bishiru bai da gaskiya. To da suka fito daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ƙara cin kwalarsa. Shi wannan Bishiru munafiki sai ƙara cin kwalar ba Yahudi, ya ce bai yarda ba. Baka yarda? Ce eh. To a riwayar da Al-Qurtubi ya kawo, sai aka tafi gurin Sayyidina Abubakar. Wannan kuma da mai sabuwa ya wannan ya zaɓa Ali Sabuni, suka tafi gurin Sayyidina Abubakar. Amma a waccan sai da aka fara zuwa gurin Sayyidina Abubakar, da aka je aka yi bijira mas'ala yadda take, sai shi bai Yahuda ya ce da suna, amma ba mun je gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani gaskiya. Sai ce to kuma ni kake so, kuma me zan yi kuma? Shi ma ya ce su tashi su bashi guri. To shi kenan suna fitowa ya ƙara cin kwalarsa, sai ce bai yadda ba. Sai ce to ina za? Ya ce na tahakamu ila Umar Ibn al-Khattab. Abinda za mu kawai mu je gurin Umar Ibn al-Khattab. Sai ya ce masa to shikenan. Sai suka je, suna zuwa sai na Umar ya fito ya gansu su biyu, me ya faru? Sai suka ce kaji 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 kaji, amma mun je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai yarda da hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bai yarda da hukuncin, muka je gurin Abubakar ya ce bai yarda da hukuncinsa ba. Shine ya ce sai dai mu zo gurinka. Sai na Umar ya kalli Bishir sai ya ce aka zalika huwa, yadda yayi hujjar bayanan nan ba ka da gyara haka abin yake?
Mhm.
Sai ya ce masa na'am, duk abin da ya faɗa haka ne. Sai na Umar ya ce to makana kuma hatta a kurja, eh ƙwarai kwa ni ina da wani hukuncin da zan ba wannan, amma ku zauna ku jira ni fito. Ya ce to. Sai na Umar ya shiga, shikenan sai ya sawo sayinsa radiyallahu anhu a cikin riga.
Mhm. Takobi.
Eh, takobi kenan.
Na'am.
Yana fitowa shi dai wannan Bayahudi kawai sai kan wannan ya ga yana tsalle a ƙasa tuni ya sare kansa.
Na'am. Ya ya
Saboda haka sai na Umar ya ce haka za aqdi fi man lam yarda bi qada'illahi wa rasuli.
Mhm.
Ya ce wannan shine hukuncin da zan yi akan duk wanda bai yarda da hukuncin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
An fahimta?
Na'am.
Ka ji sai na sahabbai ba sa raba aikin Allah da aikin Annabi.
Ƙwarai.
An fahimta?
Na'am.
Yogun Allah suka je, ba wurin Annabi suka je ba, amma sai na Umar ya ce wanda bai yarda da hukuncin Allah da manzansa, saboda abun su babu wani bambanci, kuma dama haka abin yake, kuma haka Allah ya gaya mana dama.
Mhm. Haka. Mhm.
Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wani abu nasa. Shi yasa shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce yake a yaban da yake Annabi sai ya ce al-mahmudu fika wa indaka,
Mhm.
wato abun yaba wa cikinka kuma a wajenka. Ma'ana duk wanda zai yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yabe shi ne dan Allah, dan manzon Allah bai da wata alaka ta biyu bayan alaka da Allah, bai da ita.
Mhm.
Da haka duk wanda zai yaba maka zai yaba maka ne cikinka, kuma kai ma yaba maka kake, shine wa indaka. Duk wanda ya yabe shi zai yaba mai ne saboda kai. Da haka duk inda ka yaba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yaba, kuma kai ma yaba masa kake.
Mhm. Mhm.
Eh, shine al-mahmud fika wa indaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da komai naka, komai naka na Allah. Eh, amma bai da wani abu nasa da zai ce gashi nasa ne, bai da wani komai na Allah.
Mhm.
Da haka shi yasa kake ganin yake komai yake rabo irin na Allah tabaraka wa ta'ala.
Mhm.
To da dama wato ta shi mabayyana ne kawai.
Na'am.
Alaihi salatu wassalam mabayyana ne na aikin Allah. Saboda haka gudana ce ta aikin Allah, wanda shi ne wato wasiɗa tsakanin halitta da ubangijinsu.
Mhm.
Yawwa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sai na Umar ya ce haka zai yi wa wanda duk man Allah da manzansa suka yi hukunci suka ce ba su yadda ba. To shine sai wannan aya ta sauka wadda aka ja.
Na'am. Na'am.
Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce alam tara ila alladhina yasqumuna ko annahum amanu wa unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Allah ya ce abun mamaki, kaga wato wanda yake da awar yayi imani da kai, yayi imani da abin da aka saukar gabaninka, amma abun mamaki kuma bai yarda da hukuncin Allah ba.
Mhm. Na'am.
Eh, yanzu abun nan bai zama abun mamaki ba, waɗannan munafukai wanda suke riya sun yi imani da abin da aka saukar maka shine Alqur'ani, da abin da aka saukar gabaninka shine At-Taura da Injila, amma kuma yuriduna an yatahakamu ila taguti, suna so su kai ƙara, su kai jayayyar su, su ɗaukaka ta zuwa tagutu, shine Ka'ab bin Ashrafi, ɗaya daga cikin masu ɗagawa na Yahudawa. An ambace shi da wannan suna saboda ya isa mutuƙa cikin wato shishigi da ƙetare iyaka da tsananin ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa umiru an yakfuru bi, alhalin cewa an umarce su su kafirce mishi, su yi imani da Allah, su kafirce duk abin da ba shi ba.
Mhm. Mhm.
Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Shaytan shine yake nufi wato ya batar da su bata manisanci da abin da ya ƙawata musu, shine yasa ya juyar da su gabarin shari'a, ya juyar da su gabarin gaskiya zuwa bata.
Na'am.
Na'am.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, idan aka ce da waɗannan munafikai ku zo zuwa abin da wato Allah ya saukar, wa ila rasuli, zuwa manzansa, ma'ana ku zo mu kai ƙara zuwa ga littafin Allah, mu kai ƙara zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, dan ai aiki da Qur'ani da sunna, ai mana hukunci. Ma'ana dai mu kai ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi wannan Bayahudi ya ce da Bishir, ka zo mu je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko an je gurin manzon Allah, abin da za a tarar, za a tarar da hukunci ne da abin da Allah ya yarda da shi. To da haka ra'aytal munafiqina, sai ka ga munafiqai yasudduna anka sududa, suna wato bijira ga barin ka bijirewa, sai su ce su ba za su je ba, su ne sun fi so a tafi gurin Ka'ab bin al-Ashraf. Wannan abu akwai abu mamaki ga wanda ke amsa suna na musulunci.
فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا.
Na. Eh, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun, yaya halinsu zai kasance idan Allah ya musu hukuma da zunubansu, wato wata musiba ta same su, bima qaddamat aydihim, da sababin abin da suka aikata na kafirci da saɓe-saɓe, suna da iko su ije azaba ga barin kansu? Ina. Thumma ja'uka, sannan su zo maka, ya halifuna billahi, suna rantsewa da Allah cewa in aradna, ba komai muka nufa ba cikin yin haka, illa ihsanan, sai kyautayi, wa tawfiqan, da kuma dacewa. Ma'ana waɗannan munafukai su zo suna ba da hanzari kan abin da suka aikata shi na laifuffuka, suna rantsuwa da Allah da cewa kai ƙaran nan da suka yi gurin ɗagutu ba komai suke nufi ba sai yin sulhu, sai kuma haɗin kai tsakanin masu jayayya guda biyu, amma ba wai muna nufin wato bijirewa hukuncin ka ba ne. An ce su ƴan uwan Bishir ɗin bayan wannan abu ya faru sun zo suna ba da hanzari, suna ba da uzuri, ai gashi gashi menene da menene, suna neman abu. To shine wannan aya ta sauka. Na'am.
أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Eh, Allah ta'ala ya ce ulaika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, wayannan munafukai wayanda suke maƙaryata, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da yake cikin zukatansu na munafunci da maƙarƙashiya da yaudara. Kawai dai suna so wai a tunaninsu suna zaton za su iya yaudarar ka da wannan zance nasu wanda yake mai zaƙi, shi yasa suka zo suke ta wannan zantuttuka dan a yadda da su. Sai Allah ya ce fa'arif anhum, ka kau da kai ga barin yi musu hukuba lil maslahati, saboda wata maslaha. Eh, kada ka bayyana saninka da abin da yake cikin baɗininsu. Wannan dai na sanar da kai ne, amma su kar ka nuna musu ka sani, ya Rasulullah, ƙyale su. Eh, kada ka tona asirinsu har ya zama suna wanzuwa a bisa tsoro da taka tsantsan. In ka bayyana musu ka sani, in ka bayyana musu ka sani, to za su dinga tsoro, za su dinga yin taka tsantsan. To fa a arif anhu, kau da kai gaban su, ƙyale su. Wa izhu, amma kai musu gargaɗi, kai musu tsawa, su daina wannan makarkashiyar, su daina wannan wato munafuncin da waɗannan ayoyi masu ƙwanƙwasa wato ƙwaƙwalansu, masu ƙwanƙwasa zukatansu. Da haka wa kullahum fi anfusihim qawlan baliga, kai musu nasiha tsakaninka da su da zance wanda yake mai cike da balaga, mai tasiri, wanda zai sadu zuwa wato zukatansu, wato tsokar zuciyarsu. Wannan zancen da zai sadu zuwa wannan don ya zamo mai gargaɗi gare su kuma mai tsawatar musu akan munafincinsu. Saboda haka wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kauda kai ga barin su dan maslaha. Abin maslaha ita ce waɗanda duk suke nesa to suna ganin su a matsayin musulmi. Da haka a lokacin kuma ake kiran wasu su shigo musulunci. Da haka idan ya zama ana kashe su, To waɗanda suke nesa za su na dinga cewa ai ga waɗanda suka musulunta ma ana kashe su, ai mu ma ba za mu musulunta ba. An fahimta? Da haka shi yasa da yawa lokacin da munafikai ake fuskantar ƙalubale irin nasu, to idan wasu sun nemi izini wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ba su dama su kashe, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai idan in aka haka a yayin nan kuma ya tahaddathu nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, wa kama qala alaihi salatu wasallam. Yace to ai in aka haka mutane kuma yayi su dinga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kashe sahabbansa. An fahimta? Idan ya tahaddathu nasu, kaga cewa ai mutane zai su ce kaza kaza, to akwai abin da ake gudun zancen mutane. An fahimta? Eh, kakka ce kai komai za ka yi shi ƙwaro ƙwaro, a faɗuwa ya ce. An fahimta? Ci da sunan kai ba ka tsoro ko komai ya faru, a'a, ku zo hizara. An fahimta? Yawwa, a yi taka tsantsan, ba komai ne za ka zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa yake cewa in aka yi kaza sai mutane su dinga cewa kaza kaza. An fahimta? Ya ce da sai da Aisha Umar ya ce Aisha, idan na rubuta Ka'aba mutane kuma shikenan sai a dinga cewa kuma gashi nan daga shigowa musulunci, daga karɓa maka kuma har an fara yin wasu abubuwa na canje-canje wanda suke sun saba da na magabata. An fahimta? Sai ya bar Ka'aba a yadda take saboda maslaha sosai, saboda wato ita Ka'aba ba a daidai take ba, ginin da aka yi ba a daidai take ba na yanzu ɗin wanda yake kanta har yanzu ba daidai ba ne. An yi mata gini 10, to da Ƙuraishi suka tashi gini nasu, to an sami ƙalubale. Abu ƙalubalen da aka samu shine sun lazumta wa kansu cewar kuɗin da duk ba na halal ba ba za a shigar da shi cikin aikin ba. To kuɗin da aka tara kuma sai zama ba su iya yin aikin ya cika ba gaba ɗaya, sai suka yi shi, sai suka bar wani guri wanda shi kuma cikin Ka'aba ne amma ba su shigar da shi ba. An fahimta? Amma kuma alama tana nan yanzu ba za ka shiga gurin in kana dawafi ba, yana nan an yi alama, an ka gani gashi nan cikin Ka'aba ne da za ka shiga nan ka shiga Ka'aba. An fahimta? To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya zana map ɗin na Ka'aba yadda take a idon Abdullahi bin Zubair. Ya ce wannan shine yadda Ka'aba take ala qawaid Ibrahim, yadda Annabi Ibrahim ya sa foundation ɗinta. Sai ya ce amma laula qaumuki hadithu ahadin bil Islami la hadamtu al-Ka'aba wa banaytuha ala qawaid Ibrahim, aw kama qala alayhi salatu wasallam. Ba dan mutanen ke fara shiga musulunci ba ne da na rushe Ka'aba na gina ta akan tsarin da Annabi Ibrahim ya gina ta. Da haka shi sai na Abdullahi dan Zubair da Allah ya bashi dama ya zamo yana mulki a Makka, to sai ya rushe ta, sai ya gina ta ala qawaid Ibrahim. An fahimta? Yadda manzo Allah ya zana wannan sai ya gina. To shi kuma Hajjaj dan Yusufa da shi ya zo ya shahidantar da shi, kuma ya rushe Ka'abar, kuma ya mai da ita ginin daɗi na Quraysh, shine ginin da take kai har yanzu. Abu Ja'far Mansur ko ɗaya daga cikin halifofi na Abbasiyawa, ina da ko Haruna Rashid, wanda dai suka yi zamanin da Imam Malik, ya zo zai rushe ya mai da ita ginin yadda manzo Allah ya saba, sai Imam Malik ya hana shi. Ya ce da Allah kar ku mai da ɗakin Allah ya zamo stadium ta sarakuna, filin buga ƙwallo, wannan ya zo ya ruguje, wannan shi ma in ya zo ya zo ya ruguje. Yanzu in ka ruguje, wani da yake adawa da kai shi ma in ya samu dama zai ruguje ya kuma mai da ita baya. A haka sai a yi ta ruguje rugujen kaji manya ma. Haka Imam Malik ce ka batta kawai, gashi dai ba a daidai take ba, to batta saboda maslaha shi ma. An fahimta? Saboda haka to akwai maslaha da ake dubawa ta al'amari, musamman in hargitsi zai tashi.
Gaskiya ne.
To sai a yi duk yadda za a yi dan a zauna lafiya. An fahimta? Sai a kauce wa duk wani al'amari dan a zauna lafiya. Zumunci zai ɓaci, abota za ta lalace, abu kaza, to sai a bar wasu abubuwan dan a zauna lafiya. An fahimta? Ko da ku abun gashi in an faɗa ɗin abun haka yake, sai a bari. An fahimta? Don haka a sulhu aka halatta ƙarya duk dan menene? Dan maslaha ne ta a zauna lafiya, kada a ɓata. Sannan abu na biyu, Sai aka ce wala tuzhir lahum ilmaka bima fi bawaɗini. Saninka na baɗi da abin da yake cikin baɗininsu kakka bayyana musu. To shi lamarin mutane ana gudanar da shi ne akan zahiri.
Na'am. Na'am.
Abin da suka ɓoye wannan bawa Allah. An fahimta? Amma abin da mutum ya bayyana maka shi ke al-islamu huwa taslimu zahiri.
Yeah.
A bayyana a fili mutum ya faɗi da haka shi yasa shi musulunci ka faɗi la ilaha illallah. Faɗarta ka faɗa a shaɗar la ilaha illallah shine musulunci. An kaga an ce maka sunan musulunci sai in kayi wani aiki da ya warware ita wannan la ilaha illallah. Amma in ba haka ba duk abin da za ka to a kiyaye wa Allah kai. Kada a sake a shiga tsakaninka da Allah. An fahimta? In ba haka ba to sai ta faɗi. Yau dan wani sabo ba a kawarta mutum da babban sabo ba a ko wato sai na Abdulsalam bin Mashishi Allah ya ƙara masa yadda. A lokacin sa sai ake cewa irin zancen nan na faƙihai da za a ce in mutum ya mutu mai yin ɗabi'a iri kaza sai a samo mutane wanda suke ba mutanen kirki ba sai su yi masa sallah. A samo irin ƴan daba da ƴan abu su zo su ja shi su yi masa sallah da ƴan shaye-shaye.
Na'am.
Mutane ne marasa kirki.
Na'am.
To wani mai irin wannan ɗabi'ar ya rasu sai aka zo duk gari aka taru kawai sai aka ga Abdulsalam bin Mashishi ya shiga gaba zai masa sallah.
Shi kuɗi.
Eh, kuɗubi ba daga cikin alƙawo. Eh, babba daga cikin kuɗubai kashifai. Eh, wanda yake da wannan salatin nasa bi wala huta za alatul kuhu fa lam yudriku min nasabiqun wala lahiqun.
Mhm.
Ya gabaci su Shehu Tijjani radiyallahu anhu, dan Shehu Tijjani yana yawan kotun din maganarsa a cikin Jawahirul Ma'ani. Kawai sai ya shiga zai masalla. Sai aka ce ai alaga mata malam wannan da aka ce a malaman fiqh suka ce a nemi wanda ba mutanen kirki, ya ce a ku mutanen kirki ne. Haka ya ce, ya juyo ya ce a ku nan duk ɗauka cikin mutanen kirki ne yasa ba irin ku ne za su masa, ku duk kun tsarkake kanku kenan ku nan. Shi har a wannan matsayin da yake yana ji su ne da aka ce marasa kirki su masa sallah, to su ne su ba su shiga su yi masa. Ai kuma ba ki da abu kuma ya aka shiga taitai. Kai da Allah ya gaya ya cewa kai mutumin kirki ne da za ka ce kai za ka shiga kai wani sallah saboda kai mutumin kirki ne. Kaga cikin haka akwai garin kai kenan.
Ƙwarai.
An fahimta? To abin da ke na zahiri musulunci ayyuka ne na zahiri.
Na'am.
An fahimta? Yawwa, ƙaunin ne kawai magana ce za ka faɗa sai kuma ayyuka. To sai ka yi abin da zai warware abin da ka faɗa sannan sai a warware maka wasu suna na musulunci. Amma in ba haka ba to a kiyaye wa Allah taɓa ka. An fahimta? Ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. An fahimta? Sannan ba a aiki da baɗi. Yau ko wato baiwa Allah ya maka ta wulaya har ya zama yana yaye maka asiran bayi ka iya tsinkaye, to ba ruwanka. Shi yasa su bayan Allah da suka riski da irin wannan to zuwa suke wajen wanda suke na gaba da su suna roƙo a ɗauke musu. An fahimta? A yi ma kashi biyar ma in ka taho na san daga ina kake, na san me kai, na san waye, to sai su je gurin na gaba da su su ce ga halin da suke ciki da Allah ya musu addu'a su ɗauke. To abin da suke gani kada wannan ya ja musu bala'i. To ai shikenan daga ka ga wani ai daga shan giya ya dawo yanzu gashi nan kai Allah ya nuna ma ya sanar da kai. Shikenan ya ka dinga masa kallon wani mara kirki wani kaza, kai kuma sai ka dinga kallon kanka kai wani waliyi ne ko wani abu. To kuma nan kayi ujubu sai Allah ya sauke ka kuma sai a tsaye da kai iya. An fahimta?
Na'am.
Saboda haka wani bawa Allah ya sami irin wannan abun kuma sai ya fitintine shi, sai ya zama mai fitina, sai ya dinga zance da mutane. Duk wanda ya wuce kai ba ka da kirki, kai kaza, kai kaza, kai abu kaza kaza kaza, kai abu kaza, sai abin ya zama masa bala'i, sai tafiya ta tsaya ta lalace. To ba a aiki da baɗi.
Na'am.
An fahimta? Ba a aiki da baɗini, ba a faɗa. Sai ka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya san waɗannan abubuwa. An fahimta? Yau akwai wani daga cikin irin su bahawu ala ɗin nan da yake ganin cewa ana cewa manzo Allah ya san gaibu, shi kuma yana ta kaza. Wai ai sai da Aisha a lokacin gashi halin da aka shiga, ai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, ai da tsawon wannan ka ji dan Allah ya annabi. Sai ka ce kafiran farko da Allah. Ai ba a aiki da bai san cewa ba a aiki da ra'ayi ba, abin da manzon Allah bai sani. Ya ce ma ni shay'in lam akun uritu min qabl illa ra'aytuhu bi waqti. Ba wani abu da ba a nuna mun ba, ba sai a inda nake ɗin nan a tsaye na san na gan shi. Yace har aljanna da wuta. Kuma shi annakiratu ba'da nafi ta ummu da aka ce ma min shay'in, to fa ta gani babu wani abu da manzon Allah ya sani babu shi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ake wannan hadisatul ifki da waye, billahi azim ya san komai, amma shi ai musharri'u ne, mai yin shari'a, an fahimta, kuma shi ne mai yin hukunci. Saboda haka alƙali ba ya hukunci da saninsa, alƙali ba ya shaida. Ko alƙali ne yake ya san abu, amma kuma sai ka kawo kotunsa, kana zuwa aka yi da ƙara, alƙali ne ce ba shakka wannan ai ina nan aka yi wannan al'amarin, habawa hauka ma ke ai yanzu ba abin da kawai zai sai dai ya ce to ku je na ɗaga sai nan da sati ɗaya, sai ya kira ka ya ce kai ka janye ƙara daga kotu na ka kai kotun malami kuma ka kira ni shaida. To sai dai haka, amma ba ana ce ba shakka muna nan aka yi wannan, ba ai ba zai yi ba. To manzo Allah sallallahu ya san komai na wannan abubuwan da suke faruwa, ya san komai, kawai dai ana bin tsari ne. An fahimta? To amma rashin bin karatu kamar yadda muka sha faɗa gurin malamai shi yake jefa su suke waɗa cikin wannan al'amari. Akwai aya ta wa ma arsalna min rasulin, wanda tana daga cikin ayoyi da Allah ya faɗi girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikinta, ya gwada ƙasaitarsa da isarsa a ciki, wanda Allah da za mu tashi ta kanta gobe da irin abubuwa da ta ƙunsa na nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine isasshe a wurin Allah. Dama ya faɗa mana, ya ce mu kwantar da hankalinmu, ba dai kiyama ba ce muminai. Allah ya ce ku kwantar da hankalinku. Me yasa? Sai ya ce kuna da wanda ya isa a gurina, shine wa bashirin ladina amanu anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim. Eh, ya Allah, ka ce da muminan al'umma ka su kwantar da hankali domin ka isa faɗa a gurina. Yau da haka kada wani su damu, za ka faɗa yadda kake so haka za mu maka. Alaihi salatu wassalam. To ayar insha Allah za mu tashi kanta gobe dan mun fara za ta tsaye da mu, za mu fara cikin karatu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Amin. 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 بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Sallah daren yau daren 15, raka'a shida, sallama uku, kowace raka'a Fatiha ɗaya, iza ja'a nasrullahi wal fath ɗaya, qul huwallahu ahad 35. Idan an idar za a karanta ya azizu 100,